Ai yaƙi ya ƙare.
Kamar ya yaƙi ya ƙare?
A ƙwarai da gaske. Ai Trump yaƙi ya so ba zai iya ci gaba da yaƙin nan ba. Yaƙi da Iran wanda Isra'ila da Amerika take ya zo ƙarshe. Ba ni da tantama, ɗauko diary ka rubuta, saboda na kalli wasu alƙaluma da ke ƙasa.
Waɗanne alƙaluma ka?
Na farko dai, Amurka ta daɗe ba ta yi asara ba tun lokacin yaƙin Vietnam kamar wannan yaƙin da ake ciki. Ko goyon bayan da suka ba suka jagoranci ƙasashe da 32 na duniya aka yaƙi Saddam Hussein. Amerika ba ta yi asara kamar asarar da take yanzu ba. Yau kwana nawa da yaƙi? Yau kwana 33 kenan. Kuma kullum duk ranar duniya Amerika na asarar dala na gugar dala, dala biliyan 1. Idan kai lissafi kwana 33, dala nawa Amerika ta yi asara a yaƙi? Dala biliyan 33. Nawa Iran ta yi asara a yaƙin? Kashi 25 kacal cikin 100 shine asarar Iran. Kashi 75 cikin 100 shine asarar Amurka.
Asarar Amurka.
Dalili kuwa a nan shine Amerika ta yi deploying, ta girke makamai masu tsada wanda ake kira sophisticated weaponry, wanda kuma wannan makaman da ta girke masu tsada ba ta cin galabar da take samu akan Iran din ta yi amfani da su. To amma abin da za ka yi mamaki, ita kuma Iran tana amfani da makamai da ake kerawa a gida. Makaman da ake kira locally made weapons, wanda ƙananan 'yan mata waɗanda ba su yi auren fara ba ne suke kera shi. Kuma idan aka dubi murabba'in ɓannan da makaman da ake kera su a cikin gida suke yi a kadarorin Amurka ko ina a yankin Middle East, ya fi ɓannar da makaman zamani masu tsadar gaske da Amurka take claiming tana da su fiye da kowace ƙasa a duniya. Asarar ba iri ɗaya ba ce ba. Kuma wannan furici da yake cewa nan da 'yan sati 2 za mu janye ko zuwa sati 3, ya bada timeline. Ya ce lokaci ne wanda zai rage mana mu riƙa gargazar Iran har sai mun gama cimma burin. To wani irin buri za su ci? Burin da suke so guda ɗaya ne wanda ya fi kowanne girma a duniya. Su ga Iran ta daina, ta dakatar da shirinta na mallakar makamin kare dangi. Babu wani buri da cici. Kuma idan ka duba yau, kamar yadda labari ya riƙa fita da dumi su, yanzu an waye gari wai ƙasashen yankin Gulf irin su Oman, irin su Kuwait, irin su United Arab Emirates, irin su Jordan, irin su United Arab Emirates ɗin gabaki ɗaya. Idan ka duba za ka ga cewa su ne suke kiran shugaba Donald Trump ya dakatar da Isra'il da kaiwa Iran hari. Dalilin su anan shine muddin ba a daina kai musu hari ba, to wajin zai ƙare a kansu ne.
A kansu.
Saboda in ka duba kullum a cikin fargaba suke, su kuma ba su da abin da ake kira military capability, wato ƙarfin sojan da za su iya mai da martani akan Iran. Sun gwammace cewa gara Trump ya yi abin da ya yi a wancan yaƙi na kwana 12. Idan baka manta ba, da aka fara kai su mame da farmaki a dukiyoyin Amurka da kadarorinsu da ke Middle East, musamman wanda aka kai a Qatar. Da Trump ya auna ya auna ya ga idan ta bi daga-daga na ƙure kan sha kashi. Da kansa ya yi prevailing akan Benjamin Netanyahu ya ce ka daina kai hari Iran. Amerika ta hango cewa yaƙin ruwa zai tafi da ita. To kuma kaga kadamin da aka kai a yanzu, babu irin kurin da Donald Trump bai yi ba. Kuma yaƙin, abin da ya sa na ce zai kare, ba irin yaƙin da ake kallo bane irin wanda yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, tsakanin Zelensky da Putin, ba irin shi bane ba. In ka kalli wanda yake faruwa tsakanin Zelensky da Ukraine yanzu fiye da shekaru 3, yaƙin bai tsaya ba. To ba na jin Amurka a ƙarƙashin Donald Trump ba zai iya kai matsayin da zai gama tenure ɗinsa a cikin ofis na wa'adin mulkinsa ya ce yana yaƙi da Iran. In yadda aka kai ga haka, tattalin arzikin ƙasar Isra'ila completely zai durƙushe. Tattalin arzikin ƙasar Amurka gabaki ɗaya zai durƙushe. Dukiyoyin Amurka da kadarorin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya za su salwanta. To in aka samu wannan scenario ɗin ya playing out, abin ya faru a yanzu, to za a waye gari America za ta shiga cikin wani yanayi na depression, economic depression, mashasharar tattalin arzikin ƙasa mafi nauyin tara gajiya ga Amurka din, wanda kuma ba ta da levers na control, ba za ta iya shawo kan wannan abun ba idan abun ya fita daga hannunsu. Saboda haka Trump kwanaki sati 2 da sati 3 da yake cewa, wato kusan mai rabon shan duka ne, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, ba jin ba sai ya sha.
Sai ya sha.
Kuma an waye gari na kallo wani abu da zai faru.
Menene?
Saboda abin da zai faru ga Amurka abin da ya faru ne a lokacin da Hitler yake yaƙi da duniya.
Lokacin Nazi Germany. Ka san propaganda ta kai propaganda a wannan yaƙin. Trump yana amfani da propaganda da ƙarya da labarin ƙanzon kurege da ƙin ba da labarin ma domin yaudar hankalin duniya a gane wai America ita take da upper hand.
yadda yake
A ina take da tagomashi? Saboda haka kwatankwacin abin da ya faru a yaƙin duniya. Ka san lokacin da Hitler yana cikin bunker, wannan gidan ƙasa. Yaƙi da ya zo ƙarshe, aka ƙarshen Nazi Empire ta Hitler ta zo. Faɗuwar wannan Third Reich ɗin, ita ce fadar Hitler. Da aka waye gari ƙarya ce ƙarya, akwai jigajigan Hitler guda uku. Akwai Goring, akwai Goebbels, akwai Butch. Su duk labarin da suka ɗauko suka gaya Hitler, to ya yadda. Amma daga ranar da aka ce dubun ta cika, da kansu suka samu Hitler a cikin bunker, suka ce masa, "Duk ƙarerayin da muke maka, yau ƙarya ta ƙare, ba mu da ƙaryar da za mu iya gaya maka. Ƙarshen Nazi Germany ya zo, sai mu sannai." Su ukun da suka gaya masa haka, committing suicide suka kashe kansu. Shi ma da aka gaya masa haka, committing suicide.
Ya kashe kansa.
Matarsa Eva ita kuma harbe ta yi. Kuma bayan ya yi wannan ɗin, ya bar wasiya, ya ce, "Idan na mutu, zan kashe kaina," kamar yadda Professor Douglas Burton da Jami'ar Cambridge ya rawaito. Ya ce, "In na kashe kaina, a yi mun abin da ake kira cremation, yadda ake India take kona gawata."
Shi ma a ƙona gawa.
Ya ce a kona gawarsa, a ɗauki tokar a kai wani yanki na surkukin dajin Siberia. Shi abin da yake gudu, kada a zo a riƙa ɗora gawarsa a gidan tarihi na Rasha a ce ga Hitler. To wannan abin duk ƙarshe, idan tafiya ta yi tafiya, abin da zai samu Donald Trump kenan. Duk wannan hukumin leƙen asirin ƙasa na CIA da haɗin gwiwa da Mossad da suke so suke ba da labarin ƙarya. Na ga wani marubuci ba Amerika da ya wata fatawa inda yake cewa ƙarairayin da suke fitowa daga bakin Trump sun fi numfashin da yake fita daga ƙirjinsa.
Daga ƙirjinsa.
Eh, ƙwarai da gaske. Ka dubi numfashi every second.
Sai ka
Amma sai ba Amerika ne ke cewa ƙarairayin da suke fitowa daga bakin Donald Trump sun fi numfasawar da yake daga cikin ƙirjin zuciyarsa.
sun fi wannan numfashi. Amma ya zaka kalli sato kasa katsin, ko in ce musayar kalamai da ta ɓarke tsakanin shi Trump da Prime Minister ƙasar Birtaniya?
Keir Starmer.
Keir Starmer. Ana ta musayar yawu, shi yana faɗin cewa su Birtaniya ba ma ta da ƙarfin sojin da za ta iya tunkarar Iran. Ita kuma Birtaniya tana cewa ai yaƙin ba nata ba ne, don haka ita ba za ta shiga ba. Ya kake kallon wannan al'amari?
To ai dama kaga yanzu idan ka duba ɗanyen ganye ta fuskar diplomasiya da amincin juna tsakanin ƙasa da ƙasa, uwa da ita wadda ta mata mulkin mallaka, ya kai ga jallin cewa duniya ta nuna su sun kwance wa zane, sun kwance wa kansu zane a kasuwa. Abinda Keir Starmer ke faɗa ce, "This is not a British war." Ya ce ba yaƙin ƙasar Birtaniya ba ce, ya ce is purely an American war. Yaƙi ne da Amerika ta kinkimo wa kanta dan ta ɗauki da laba gammo, kuma ba za a iya ɗaukar da laba gammo ba. Ya ce ba za mu saka kanmu a cikin abin da ba mu da responsibility ba. Ba za mu ɗora kanmu nauyin da ba namu ba. Ba za mu yi yaƙin da ba namu ba. Babban abin da ya dame mu, mu kalli dalilin da ya sa jam'iyyar Labour Party ta samu galaba akan jam'iyyar 'yan mazan jiya wadda ake kira Conservative a zaɓen da aka yi a bara a Birtaniya. Ya ce maganar tattalin arzikin ƙasa ita ce maganar mu. In mun shiga yaƙi, mun ba da makamai, mun ba da dakaru, komawa baya za mu. Ya ce essence ɗin nasarar da ita jam'iyyar Labour ta samu is completely defeated. An cin mata. To saboda haka in ka duba, ba ma Keir Starmer ba, Emmanuel Macron shi ma yana riƙe da the same opinion, irin wannan ra'ayi. Italiya da Spaniya a su fito da irin waɗannan ra'ayi. Duk ƙasashen Europe da waɗanda suke cikin zawiyar EU da ake kira European Union, duk sun dawo daga rakiyar Trump. Kaga kenan idan ka duba logic ɗin anan shine, idan ya ce zai ci gaba da yaƙi da Iran a lokacin da waɗanda yake tunanin za su mara masa baya ba su yadda sun mara masa baya ba, to kaga shi yake yaƙi wanda abin da su suka kalla a matsayin America mu ba, kuma zai iya jurewa da ɗimbin asarar da yake ba daidai lokacin da mahukuntan Iran propaganda America ba za ta iya firgita su ba ko ta kashe musu karsashi, za su ci gaba da yaƙin kan jiki kan ƙarfi. Kuma na yi imani, ko ba daɗe ko ba jima, maganar sasantawa ko babu sasantawa, babu wani lokaci da zai zo da za a ga America ta riƙe wannan yaƙin ta ƙi daina shi. Duk ƙarshe Trump sai ya zo, duk kunyar da yake ji a duniya, sai an daina wannan yaƙin. Ka rubuta ka ajiye a cikin diary ɗinka.